Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa game da rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ya tsaya ya saurari wannan rahoton, duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta murna akan an bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu jikinsa ya yi tsanani, a kodayaushe zai iya mutuwa. Hakan ne sa a yanzu haka muka yi wani binciken ƙwaƙwaf muka gano muku gaskiyar lamari a dangane da lamarin mutuwar tasa da kuma abin da yake damunsa da kuma halin da yake ciki a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A halin yanzu, kamar yadda ka sani mai sauraro, labari yana ta yawo a kafofin sada zumunta a dangane da rashin lafiyar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka 'yan Najeriya da yawa sun fara murna a dangane da yadda labarin ya ta fita a kan rasuwar tasa. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda 'yan Najeriya suke ta murna a kan cewa Bola Ahmed Tinubu zai mutu, domin kuwa ya addabawa Najeriya. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka idan har Bola Ahmed Tinubu ya mutu, ka san cewa Kashim Shettima shine zai karɓi kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Sai dai kuma an bayyana cewa Kashim Shettima ya fi Bola Ahmed Tinubu tsiya, ma'ana ya fi shi addabawa talakawa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu akan cewa ya kamata a yi addu'a Bola Ahmed Tinubu ya warware, domin kuwa ya ci gaba da mulki a Najeriya. Abu ɗaya da ya kamata a yi mai sai dai a yi mai addu'a. A yanzu haka maganar tasa ta bayyana cewa ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Najeriya ya yi tawakkali, ya tsaya ya nemi na kansa domin ci gabansa da kuma ci gaban iyalansa. A yanzu haka mai sauraro, rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu da gaske ne, sai kuma labarin mutuwar tasa da ake ta yaɗawa ba gaskiya ba ne ba. A yanzu haka ga wani rahotanni, ka tsaya ka saurara, domin in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya yana da kyau ka tsaya ka saurara. Muna fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a ƙasarmu. Amin summa amin. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Mayaƙan na Boko Haram sun buɗe wuta ne kan tawagar basaraken wanda yake samun rakiyar sojoji da matasan civilian JTF da suke kan hanyar zuwa duba wurare da hanya ta lalace a tsakanin Marte da Dikwa domin gyarawa. Daga cikin waɗanda wannan harin kwanton ɓauna ya ritsa da su suka riga mu gidan gaskiya akwai basaraken Mai Baba Shehu Mai Musinema da sojoji guda biyu gami da kwamandojin matasan civilian JTF daga ƙaramar hukumar Marte. Akwai kuma mutane da dama da suka samu raunuka da yanzu haka aka kawo su Maiduguri domin duba lafiyarsu. Bana Husaini Marte wani ɗan garin ne da ya tsira daga wannan harin, ya mun bayanin abin da ya faru.
Jama'an Marte sun fita gyaran hanya. To overall da yaransa biyu da hakimin musu ne da mutane kimanin mutane biyar da 'yan Boko Haram sun buɗe musu wuta, dukansu sun kashe su.
To kowane hali ake ciki a wannan yanki na Marte? Bana Husaini ya ce.
Mutane dai suna cikin fargaba yanzu haka da cikin sunkin zuciya. To jami'an tsaron ma suna garin Marte ne. Hankalin mutane ya tashi bala'i.
Mayaƙan Boko Haram sun farfado da sabbin hare-hare a wannan lokaci, abin da ya jefa al'umma cikin fargaba na komawa halin da suka shiga a baya.
Ko a ƙarshen makon da ya gabata, mayaƙan sun kai hari a garin Gaidam, inda suka hallaka mutum ɗaya tare da lalata kabarin Shehu Muhammadu Ainoma, wani mashahurin malami a garin, da kuma ƙona motar kalifansa. Wannan yasa al'ummar yankin kamar Malam Bashir Gudumbali bayyana damuwa kan yanayin tsaro na wannan shiya.
Akwai wasu sassa da ake fuskanta kamar sace-sacen al'umma domin a nemi kuɗin fansa. To wannan shi ma babban barazana ne ga al'umma, musamman ɓangaren noma. Ga su ma 'yan ta'adda na Boko Haram su ma suna fito suna kai hari wajaje daban-daban a jihar ta Borno. Wannan to barazana ne ga zaman lafiya da aka sa, barazana ne da ɗan ƙoƙarin noman da yanzu bana al'umma yanda suka fita suke.
Sai dai masana da masharanta kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na cewa sai fa dole an ƙara ƙaimi in ana son magance wannan matsalar.
Kaga wannan yaƙin har yanzu ba wai ya ƙare ba ne, akwai dai buƙatar har yanzu gaskiya a sake daure damtse domin a ga cewa yadda za a tabbatar da an magance wannan matsalar. Amma har yanzu gaskiya akwai matsala sosai dangane da sha'anin tsaro.
Wannan hari dai na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya yi zargin cewa mayaƙan Boko Haram na ɓuya a cikin sansanonin 'yan gudun hijira domin samun mafaka bayan aikata ta'addanci. Ga abin da gwamnan yake cewa.
Some of the Boko Haram members do used to come.
Wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram suna zuwa suna kwana a sansanin 'yan gudun hijira, sai da sassafe su koma maɓoyarsu. Wannan ba abu ba ne da za mu yarda da shi ba, kuma har yanzu, kamar yadda kuka sani, wasu na aikata munanan ayyuka a sansanin 'yan gudun hijirar. Muna shawartar al'umma da su kai rahotannin duk ɓata gari da laifuka da ake aikatawa a waɗannan wurare zuwa wajen sojoji da sauran jami'an tsaro domin ɗaukar matakan da suka kamata.
Operatives for necessary action.
Jami'an tsaro dai yana cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance hare-haren, amma sai dole jama'a sun ba da tasu gudumawa kafin a iya magance matsalar tsaro da ake fuskanta a sassan Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin halin da ake ciki a Maiduguri a yanzu haka. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutane suna ta maganganu a kan labarin farko da muka kawo muku dangane da rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu da kuma maganar mutuwar tasa. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya, wannan fata za ka yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Kana fatan ya mutu ko kuma kana fatan Allah ya bashi lafiya ya warke? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode, sai mun ji daga gare ka.